Salamu alaikum masu bibiyan mu a wannan YouTube channel. Muna roƙon ku ku yi ƙoƙari ku danna mana alamar subscribe a wannan YouTube channel namu mai albarka. Idan masu biye da mu suna tare da mu yanzu, akwai wani sabon link da gwamnati ta fitar yanzu yanzu nan, ko in ce yau yau ɗin nan, wanda mutane suke tambayar ta yaya za su cika wannan tsarin. To a gurguje, kan na ɓata muku lokaci, in ka buɗe link ɗin, zan ajiye muku link ɗin a description yanda za ku gani ku duba kuma ku cika. Amma abin da ya sa ne wannan bidiyon shine, in ka buɗe link ɗin zai buɗe maka kamar haka. To abin da za ka zo ka duba shine, ina da ɗan tsauri sosai wannan, gaskiya ba kowa ne zai iya cike shi ba sai wanda suke da digiri. Shine abin da suke buƙata wajen cikawar, ka gan shi, ga abubuwan da suke da buƙata kamar haka. Zan karanta muku duk abin da suke da buƙata wanda in ka cika sharuɗa za ka iya zuwa ka cike. Sun ce na farko shine an ce sai ka zama ɗan Najeriya sannan za ka cike wannan abun. Na biyu kuma shine na an ce sai ka yi fresh graduate, ma'ana sai ka gama karatunka na digiri. Kuma karatun naka sai ya zama daga 2017 ne zuwa yau za ka iya cikawa. Sannan sai ka zama kuma, ko da ka gama makaranta, sai in dai ka gama yin makarantar za ka fita da second class ne. Sai ka tabbatar da grade ɗinka ya kai 2.2 to above sannan za ka cika. Amma duk wanda yake ya fita da kamar 1.2 misali ba zai iya cika ba, ko kuma 1.50 something ba zai cika ba. Sannan na huɗu kuma shine sai ka zama shekarunka ya kai shekara 30. Sannan kuma kai shekarunka dai zama sama da shekara 30. Sannan kuma na biyar shine nan sai ka zama baka taɓa kai ba wani mai aiki ba ne a wani ma'aikata ko wani waje. Sannan na shida kuma shine sai ka zama have a complete mandatory National Youth Service Corps. Sai ka zama ka je camp ka yi service, sannan ba wanda aka baka certificate ba tare da ka je service ba, ba za yiwu ka cika ba. Sannan na bakwai kuma shine demonstrate interest commitment in choosing career. Sannan kuma sai ka zama kana da wani abu wanda yake ranka ko kuma wani abu wanda kake tunanin zai zama maka alkhairi a rayuwarka, wani aiki wanda kake da shi a ranka wanda zai zama alkhairi. Sannan kuma na takwas shine nan sai ka zama demonstrate interest commitment in contributing to Nigeria. Ya kasance aikin da zaka zaɓa shine nan aikin da zai taimaka wa ƙasarka wajen tattalin arzikinta. Na tara shine kuma ka zama excellent, you have a excellent time management and professional attitude. Sannan ka zama kuma mutumin ƙwarai, mutumin arziki. Sannan na 10 shine nan sai ka zama mutumin da yake iya rubutu, yake iya karatu sosai. To shine zaka iya cike wannan abin. Sannan sai ka zo ka danna apply ɗin nan ka cika. Sannan kuma abubuwan da ake da buƙata wajen cikawar ga su nan a hankali, in ka karanta ka duba a wannan bidiyon na za ku gan su, ga su nan ina ɗora. Ku yi ƙoƙari ku danna mana alamar subscribe, wanda da zarar sabon bidiyo ya zo za mu ɗora muku ku gani. Allah ya ba mu sa'a.